Rugumu kamar wata tsawa, maci itatuwa sai giwa, yaƙi a dole sai da kwamanda. Murtala Gara kayan gwaiwa, kana gani uba kan ɗauka, ga kamfani uban wani shago, ga maliya ku sha kuyi wanka, gurin cida a jika sama'u, dan gwagwa tsamiyar kan kabari, ka zan bakin cikin masu kunu, yaƙi a dole sai da kwamanda. Murtala Gara kayan nauyi, kowa ɗaga wuyan shi ya kare.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa a cikin wannan shiri na musamman da muka kira shi da "Duk wanda bai ji kunyar hawa jaki ba, jaki ba zai ji kunyar tika shi da ƙasa ba." A inda za mu fara wannan hira ne, ko kuma ce za mu yi wannan hira ne na tsawon minti 30 bi iznillah. Muna tare da Muhammad Koguna. Malam Muhammad Koguna, yi masu kallo barka da warhaka.
Assalamu alaikum masu kallo, barka da wannan lokaci.
To, masu kallo da sauraron mu, idan ba ku manta ba, jiya mun yi wani hira na tsawon awa 1 a gidan rediyon Arewa Rediyo, a inda a daidai lokacin da wani mara kunyan ɗan jam'iyyar APC, ya ba sunan shi?
Honorable Alhassan Ado Doguwa.
Ado Doguwa, wanda a daidai wannan lokaci ne yake can a filin ƙofar gidansa da yake unguwar Gandu, ya zo yake cin mutuncin masu mutunci a jihar Kano, wanda har ga Allah duk wani wanda ya san me yake yi, ya san kuma ya san ya siyasa take, ya san Alhassan Ado Doguwa abin da yake yi ba daidai ba ne, ya sauka daga kan tsarin harkar siyasa.
Wannan haka yake.
Za mu waiwayi, duk da dai shirin namu muna da abubuwa da muka tsitsinta a cikin tattaunawar da ya yi, muna da abubuwa muhimmai guda 12 da za mu tattauna da su, ko kuma ce za mu tattauna a kansu a cikin wannan shirin namu. Kafin mu shiga cikin shirin, ya kamata mu jan hankali ga jam'iyyar APC na jihar Kano. Koguna, me za ka ce?
Alhamdulillahi, wato a jihar Kano mun waye gari da abubuwa wanda ba mu ji daɗinsa ba, musamman wanda Alhassan Ado Doguwa ya wa shi a ruwa PRO na jam'iyya. Wanda wannan abun takaici ne, abun baƙin ciki ne, kuma dukkanin wani ɗan adam a rayuwa baya so ya ga an masa wani abu wanda ya danganci cin mutunci, wanda har za a dinga haska wa duniya. Kaga a duniya 'ya'ya mata, 'yan uwa ba za su ji daɗin wannan abun ba. Saboda yau ko ɗanka ne ya buɗe social media ya ga an wa mahaifinsa haka, ba abu ne wanda zai faranta masa zuciyarsa ba. Kaga wannan wani abu ne wanda ba wani ɗan adam da zai so a yi masa irin wannan abu. A wannan abun takaici ne, abun kuma mu ce Allah dai kai ya ƙara maimaita mana irin wannan abun a jihar Kano. Amma shi Alhassan Ado Doguwa ya yi abubuwan da ya kamata jam'iyya ta duba yiwuwar yacce aka ci mutuncin ɗanta a jihar Kano, aka tura duniya kuma take gani yacce aka yi mai wulaƙanci har ta kai an kai kutufo. To kaga wannan abu ne wanda ya kamata jam'iyya ta ɗauki mataki na ladabtarwa, musamman shi akan Alhassan Ado Doguwa. Wannan abu ne wanda ya kamata dole za a ɗauki mataki a kansa.
Wato idan masu kallo da sauraro za su fuskanta, ya kamata a ce jam'iyyar APC ta yi duba akan wannan lamari, yadda za ta hukunta shi Alhassan Ado Doguwa ya girbi abin da ya shuka, ya girbi abin da ya shuka. To wannan ya rage ga 'yan jam'iyyar, ko kuma in ce shugabanninmu.
Shugabancin jam'iyya na jihar Kano ƙarƙashin ɗan sarki jikan sarki, insha Allah ina da yaƙinin kuma ina da kyakkyawan zato insha Allah za a ɗauki matakin ladabtawa akan Alhassan Ado Doguwa, domin ba zai taɓa yiwuwa ya zo ya taɓa ɗaya daga cikin jam'iyya ta jihar Kano, uwar jam'iyya, kuma ta ƙyale wannan al'amari.
Kuma Jigo, tun in aka ce maka kakaki In aka ce maka kakaki, ka san ko kakaki ba ƙaramin mutum Gaskiya ne.
Jigo a cikin wannan al'amari. Ba ƙaramin al'amari bane ba. Yau.
To bara mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan. Ka san a Tattaunawar da ya yi a wannan rana, ya yi zantuttuka daban-daban wanda na ce mun tsakuri guda 12 wanda za mu tattauna akan ita wannan maganganu da suka yi.
Gaskiya ne.
Na farko ya kira jagoranmu, wato Murtala Sule Garo Faya.
Gaskiya ne wannan.
Da sunar wai jan ƙosai ne ko kuma karas, wanda ya sani kala ba wasa ba ne.
Gaskiya ne wannan.
Wato launin fata, domin Allah Ubangiji ya maka launin fata fari, sai ya zamto cewa kana amfani da wannan kana ciwo mutum mutunci, wanda wannan abu ba daidai ba ne. Ban sani ba ko za ka iya cewa wani abu akan wannan lamari kai ma.
To ai ka san dukkanin wata halitta da Allah ya halitta, babu wata halitta da Allah yake halitta face yana son abasa kuma yana kishinta.
Wannan haka yake.
Sannan kuma shi ɗan adam wanda yake tanka halittar Ubangiji ba shi da yaƙinin me zai iya faruwa gobe. Allah kuma ya ce su haka yake halittar bawa. Amma ni ina ganin cewa ai tsakaninsa da Murtala kamar tazarar sama da ƙasa ce. Yanzu in ka duba bawan Allah nan, irin yacce Allah ya mai halitta mai kyau da zubi mai kyau, kaga a halittar ta sama ƙiyayya ta shiga.
Hasada.
Hassada, ai in ka ji an ce ƙiyayya, ai hassada tana tafe a bayanta. To wannan abu wanda Alasan Ado Doguwa yake a jihar Kano ya nuna ƙarara yana fito da ƙiyayyarsa akan Murtala Sule Garo Kwamanda, wanda wannan tsari ne wanda yake duk mai hankali mai nutsuwa ya san cewa wannan wani abu ne wanda aka zo da shi wanda yake akwai son zuciya, akwai kuma abu wanda yake na rashin da'a a cikinsa, saboda Allah Subhanahu wata'ala ya hane mu da tanka halittar ɗan adam. Kuma sannan Allah Subhanahu wata'ala ya ce mana dukkanin abin da za ka yi, in za ka faɗi alkhairi ka faɗa, idan ba za ka faɗi alkhairi ba kai shiru. Shi ne falyaqul khairan aw liyasmut. To ka gane shi Alasan Ado Doguwa yana tafi da al'amuransa ne ba tare da yana duba cewa Allah fa da ya abinsa yana kishin abinsa ba, kuma yana tafi da al'amuransa ne akan kamar me zan iya cewa duk mutumin da ilimi ya ratsa shi ya san Allah, ka san ilimi daban, sani daban, ilimi daban. Sanin Allah, wanda ya san Allah shi wani abu ne daban. Ilimi, karatu da karantawa, wani abu ne daban. Ba wai dan ka iya karatu shi yake nuna cewa ka san Allah ba. Ka fahimta? Amma cikakken wanda ya san Allah ai ba zai abin da kwatankwacin abin da Alasan Ado Doguwa ba.
Haka.
Kuma kaga in ka duba za ka ga cewa wannan abu ne wanda yake akwai yiwuwar a bincika kwakwalen masu irin wannan halayyar, saboda duk mutum da yake da nutsuwa bai kamata ya dinga al'amari irin wannan ba, saboda shi Allah Subhanahu wata'ala in ya ɗaukaka darajar waninka, to ai ba bai kamata ka fito kana nuna duniya cewa akwai wata ƙiyayya da hasada tsakaninka da shi ba.
To wannan ƙalubale ne daga Alasan Ado Doguwa, wanda zai san cewar tsakaninsa da Murtala Sule Garo tazara ne Na sama da ƙasa.
na sama da ƙasa. Ƙwarai kuwa.
Za mu koma ɓangaren da ya kira shi da sunar cewa wai yana lokacin da mai girma Atiku Abubakar, ɗan takarar shugabancin ƙasar na jam'iyyar APC, ya shigo jihar Kano domin ya zo ya yi harkoki ko kuma in ce zantawa da ganawa da mutanensa. Ya ce wai Murtala Sule Garo wai yana yi wa mutane ko kuma in ce yana yi wa jam'iyyar APC zagon ƙasa domin ya wawake ta, Atiku ya hau, a faɗi ƙasa wanwars. Kaga shi kuma ruwa ta sha. Ya manta da cewa, ban sani ba ko ya manta da cewa akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin Murtala Sule Garo da kuma Atiku Abubakar, wanda alaƙar in aka ce maka auratayya ce, auratayya ana zamowa ɗaya ne, abin juyewa yake kamar yadda nake juya wannan robar ruwan. Abu ne guda biyu sai a juya shi ya zama guda ɗaya, wanda in aka ce an yi aure, mahaifin matan nan ya zama mahaifinka.
Mahaifinka ya zama mahaifin mata, haka wancan saƙon ma uwa da uba.
Gaskiya.
Uwa nake so in ce.
Gaskiya ne.
To na kasa gane wani irin tuwo ne a cikin kwakwalwar shi Alasan Ado Doguwa. Ba sani ko kai ma za ka kara da wani abu.
In ka duba ai za ka ga shi duk wanda ya san darajar iyalinsa, to dole zai san darajar iyayenta. Ka san sai kai mai mutum ne mai daraja za ka darajanta iyayen matarka, saboda ka san duk mutumin da ya san mutuncin kansa, ya san darajar iyalinsa, to ai Atiku uba ne a wajen Murtala, kuma dole ne ya daraja shi, kuma dole ne duk inda yake taka kafa sai je. Ai ba magana ce ta siyasa ba, magana ce ta ya san darajar mahaifinsa.
Wai da kanshi ma yake
Da kansa ma yake ɗauka abinci ya kai masa. Wannan sai dai mu ce Abin alfahari ne, abin son barka ne.
Abin alfahari. Girma irin na Murtala.
Saboda kaga mutuntaka ce da nuna sanin darajar iyalinsa, da nuna kuma mutuntaka akan cewa wannan abu da ya danganci iyalinsa shi ma ya dangance shi. Dole ne duk dare ya tashi ya ɗauki abinci ya je kai wa mahaifinsa, ya gaishe shi, kuma su tattauna, kuma ya tashi ya tafi.
Sirikinsa. Duk da akwai bambanci na siyasa.
Ai in ka zo wannan ɓangaren ba a maganar siyasa.
An rufe ƙofa Ne, an rufe ƙofa ne.
Eh, shi uba ne. Kuma duk wanda ya san, ka san ai ba abun mamaki ba ne ba. Ai wanda ya san darajar iyaye shi yake mutunta iyaye a kowane lokaci.
Wannan ba shakka.
Yanzu idan ka duba abin da Alasan Ado Doguwa ya a gaban mahaifiyarsa, ai idan mutum ya san darajar iyayensa, ai ba zai yi rigima a gaban iyayensa ba.
Gaskiya ne. Ba zai ci mutunci ko ya danna ashar.
Saboda mu tarbiyyar da aka ba Eh, tarbiyyar da aka ba mu, idan babba yana nan, za ka cire takalminka tun daga baya, sai ka zo ka tsuguna ka gaishe shi. Wannan shi ke nuna ka san darajarsa. Ko marin ka za a yi, in dai ba mahaifiyar taka za a taɓa ba, bai kamata ka sa hannu ka ce za ka kai duka a gaban iyayenka ba. Ko me aka yi maka, darajar iyayenka ya kamata ka duba da mutuntaka suna tsaye a wannan wajen. In dai ka san mutuncin iyayenka, ba za ka taɓa yin rigima a gabansu ba. Wannan abin da Alasan Ado Doguwa ya nuna cewa bai girmama ita kanta mahaifiyar tasa da take tsaye a kusa da shi ba, ya zo ya kai duka a gabanta, wanda kaga wannan ba daidai ba ne ba.
Abu ne wanda ya kamata a bincika kwakwalwar.
Dole ne ɗan adam a rayuwa ka san darajar iyayenka. Rigima a gaban iyaye abu ne wanda ba shi da amfani, kuma abu ne wanda babu tarbiyya a cikinsa. Kuma ni kira da zan yi a gare shi, in aka ajiye maganar siyasa, mu siyasa muka sani, kuma ita ce tsarinmu, kuma ita ce aikinmu. Bacci ne yake raba mu da ita, in mun tashi kuma ita ce aikinmu. Amma a harkar siyasa ba abu ne wanda za a dinga shigo da iyaye a ciki ba, saboda su iyaye ba abu ne na wasa ba.
Ba abun wasa ba ne.
Yauwa, to ko a nan za mu gode wa kwamanda da irin ya samu kyakkyawan yabo ne, yana zuwa ya girmama iyayen matarsa ma. To kaga idan ba a bashi tarbiyya daga gida ba, ina ya ga dama ma ya tashi tafiya girmama wani? To kaga wannan ko a nan wani abu ne wanda za a ce abin son barka ne. Shi Murtala ya samu yabo kyakkyawa ma daga wajen wanda yake masa ƙiyayya da hasada.
To kaji.
Kaga wannan abu ne wanda Allah ya matsi bakinsa ya fito ya gaya duniya. To kaga wannan abin da ya fito ya gaya duniya, to kaga ko a nan Murtala sai a ce san barka. Wannan shine tsari na gaskiya da gaskiya.
To kaga masu kallo da sauraro, kun dai ji yadda muke ta gurguro da maganganu da irin tatso irin abubuwan da Alasan Ado Doguwa ya gaya wa al'ummar duniya, ya tara 'yan tauri da mutane iri-iri, tare da kuma yanan gizo, ya zance a duniya, ya zubar da kansa mutunci, ya lalata wa kansa tsari.
Wannan haka yake.
Za mu kuma tafi kan wani magana alfahari da ya a wannan waje. Ya ce ya yi wa Murtala shal, matakai da ya kai babu Murtala bai kai wa'annan matakai ba yana majalisar tarayya. Sannan kuma shi jigo ne, majority leader ne a wannan majalisa. To kiran da ko kuma in ce jan hankalin da nake so in yi wa Alasan Ado Doguwa shine ya manta da cewar wa ya riƙe masa wannan kujerar wanda har yanzu yake kai.
To ai ka san an ce idan masifa ta taho, yayin da ta tunkaro mutum, to ai mafita yake nema. Da zarar ta wuce, ai dan adam ne, zai iya manta abin da ya faru. Shi sa ba a son
Amma ko guna a ce in baka wannan hular ta kanka, duk ran da za ka ɗauko hular nan ka saka, ba za ka tuna da ni ba, dan Allah dan Annabi?
Dole ne, wannan shine cikakken ɗan halak.
To idan ku aka ce ka manta da wanda ya baka ita wannan hular ta kanka, dan Allah ya za a kira ka? Butulu.
Butulu, ƙwarai kuwa.
To wannan ɗabi'a butulci ne irin wanda ka yi, wato Alhassan Ado Doguwa, butulci ka yi, kuma ka nuna wa mutane cewar idan aka yi maka wani abu nan gaba za ka iya yin butulci kuma za ka ci gaba. Ban sani ba ko za ka ƙara ɗora wani abu a kai kai ma.
Ai iya abin da ya gaya duniya da iya zancen da yi, kaga ai babu mutuntaka a ciki. Tunda Allah ya sani, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi iya bakin ƙoƙarin shi wajen ya ga an tabbatar da Alhassan Ado Doguwa da taimakon kwamishinan ƙananan hukumomi a lokacin, Murtala Sule Garo Kwamanda. Allah ya yi kuma mai girma gwamna ya yi iya da abin da Allah ya tabbatar da shi. Amma yau ya fito yana gaya duniya yau ya haɗa alaƙa da Kwankwaso.
Wannan ya furta shi.
To kaga wannan shi yake nuna cewa daman can Murtala, kalmar da muka daɗe muna faɗa, ba zai taɓa yadda a rufe ƙofa da wanda ake tunanin zai iya cin dunduniyar gwamnati ba.
Ai kitso da kwarkwata.
Kaga kenan akwai wani abu wanda idan an rufe ƙofa da shi, wanda daman like zai iya fita. To kaga a siyasance duk abin da kake close door meeting ɗinka babu shi da amfani ka shigo da wanda kake tunanin baka yadda da imaninsa a siyasa ba, ko kuma kake tunanin ya raba kafa. Idan baya cin dunduniyar APC, me yasa ya fito yake cewa ya haɗa alaƙa da opposition party?
Daga wannan rana da ranar jiya, na ga 5 ga wata ne ko wajen ƙarfe 10 da wani abu na dare.
Jiya 4 ga wata.
4 ga wata. Masu kallo, ku saurara, ku gafarce ni, 4 ga wata da wajen ƙarfe 10 da wani abu na dare ya furta cewar shi daga yau ya kulla alaka da Kwankwaso.
Kwankwaso.
Kuma duk duniya ta san waye Kwankwaso a gwamnatin APC.
Gaskiya ne.
Ta san irin yaƙi da zagon ƙasa da Kwankwaso yake yi wa ita wannan gwamnati, wanda ya kamata al'ummar da kake wakilta su gane waye kai, su kuma san halinka, su san me za ka iya yi, duk da sun sani domin suna yaƙa.
Gaskiya ne.
Ka san a wannan dare kuma ya yi magana cewar ya gaya wa al'ummar duniya gaskiyar me ya faru zuwansa gidan deputy gwamna, wanda ya ɗauko zancen ya ce a bar zancen iyanan, amma idan ana son ƙarin bayani a shiga asibitin Nasarawa, za a je a ga Murtala a can a kwance, zai ƙarasa labarin a wajen. In baka manta ba, bidiyon da yake a cikin wannan tasha muka aka suka saki wannan bidiyon wanda yake tabbatar da cewa shi bai kai duka ba, shi bai daki Murtala ba, shi bai kaza ba. Amma kuma a wannan labari, ko kuma in ce wannan hira, ko kuma zantuttuka da ya yi a daren jiya, ya tabbatarwa da al'umma cewar ya aikata wannan abin da ake magana cewa ya aikata, wanda ya ce a je a ga Murtala a kan gadon asibiti a asibitin Nasarawa.
To ai in ka duba za ka ga cewa ita rayuwa dan adam, mutane suna iya wa kansu hukunci da kansu. Ka san an ce idan mafaɗin magana wawa ne, ba zai taɓa zama wawa ba.
majiyinta
So Kwamanda ya fi ƙarfin duk yacce Alhassan Ado Doguwa yake faɗarsa. Idan ya faɗe shi kuma duniya ai ba za ta ɗauki wannan labarin ƙanzon kuregen ba. To amma abin da nake so in gaya Alhassan Ado Doguwa a nan, ai ka san a siyasance Murtala ba sa'ansa ba ne, kuma duk wata sutura da ake wa ɗan adam a siyasa Murtala ya masa, da taimakon Allah da taimakon Kwamanda. So wannan abin da nake so al'ummar jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya su fahimta shine, butulci ba wani sabon abu ba ne a rayuwa.
Saboda daman yawanci mutum yana rana, in ka ɗauko shi ka kashi inuwa, to sai ka ga cewa shi ne yake ƙoƙarin ya tura ka rana. Yanzu in ka duba abin da aka yi wa kamar Malam Ibrahim Shekarau, aka zo aka ɗauko shi aka ba shi takara, aka yi duk abin da aka yi, gwamna dukkanin mutuntaka da karamci, amma a ƙarshe me ya faru? Kaga butulci.
Haka.
To wannan ba wai sabon abu ba ne. Mai girma gwamna ya daɗe yana yi wa mutane halacci, suna yin butulci. Shi kwamanda ai abin da ya shafe shi, ai abu ne wanda ya danganci mai girma gwamna. Ka san yau idan aka ce yau wane naka ne, ka yadda da cewa 100% duk wani abu da ya dangance shi naka ne. To akwai makiya wanda suke a gefe, wanda hankalinsu kullum baya kwance, kullum tunani suke ya za a yi su haddasa fitina.
Bara mu dan je mu dan, ina ta ƙoƙarin in buɗe ruwa dan kurɓa, mu dan je mutum dan rabin lokaci, sai mu dan dawo sai mu ɗora.
To masha Allah.
Tsawa maci itatuwa sai giwa, yaƙi a dole sai da kwamanda. Murtala gara kayan gwaiwa, kana gani uba kan ɗauka, ga kamfani uban wani shago, ga maliya ku sha kuyi wanka, gurin cida a jika sama'u, dan gwagwa tsamiyar kan kabari, ka zan bakin cikin masu kunu, yaƙi a dole sai da kwamanda. Murtala gara kayan nauyi, ko ɗaga wuyan shi ya karye. Dodo na cikin kogo, kogo wuta ta cinye shi.
Mun dan sha ruwa mun dawo. Wato Koguna.
Na'am.
Abinda nake so al'ummar duniya su gane, duk idan mutum ya kalli irin bidiyon ko kuma in ce hiran da zantuttukan da Alasan Ado Doguwa ya jiya, idan ka kalli gaba ɗaya wannan scenario ɗin gabaki ɗaya, ba fa kowa yake yaƙi da shi ba, da gwamnatin Kano gabaki ɗaya yake yaƙi.
To ai dama akwai ƙiyayya.
Domin a cikin zancensa ya buɗe baki yake cewa wai ya shiga falo shi da mai girma gwamna sun zauna daga shi sai shi, ya zauna a ƙasan kafet tunda kowa ya san cewa shi mai girmama manya ne. Wai daga nan nan da nan gwamna a hankali a hankali ya salubo ya dawo kan kafet ya zauna. Ji wani zance na banza na wofi.
Gaskiya ne wannan.
Mai girma gwamna guda, idan har kana martaba shi, kana kimanta shi, kana daraja shi, za ka zo idon duniya ka buɗe baki kai wannan maganar? Domin mahaifinka ya gaji da zaman kan kujera ya dawo ƙasa inda kake zaune, sai ka ce ya girmama ka ne?
Ba wannan magana. Kamar yanzu idan ka duba a maganar da na yi a baya, ai duk wanda ya san girman na gaba da shi, ai akwai abin da ba zai taɓa yin sa ba a gaban manya. Amma idan aka ce mutum bai san girman na gaba da shi ba, babu wannan tarbiyya a tare da shi, to za ka ga baya mutunta manya. Duk maganar ta zo a bakinsa babu linzami, zai sake ta kawai.
Ya zo kuma ya yi maganar ɗan Zainab. Ya ce Uba ɗan Zainab, yana cewar wai Uba ɗan Zainab, ana cewa ɗan Zainab, Uba ɗan Zainab, Uba ɗan Zainab, Uba ɗan Zainab. Shin shi dai ana kiran shi Alasan Ado Doguwa. To shin ɗan Zainab bai ji an ce Uba Muhammadu ba, ko Uba Garba, ko Uba Inuwa, ko wani abu, yana so ya sheganta Uba ɗan Zainab? To a wayewar garin yau da muke wannan shiri, ɗan Zainab ya yi rubutu akan yanar gizo.
Na'am.
Wanda kafin ma ya wannan rubutun mu mun san waye Uba ɗan Zainab.
Gaskiya ne wannan.
Uba ɗan Zainab shine mutumin da yana ɗaya daga cikin waɗanda nake martabawa a jihar Kano.
Gaskiya ne, mutumin kirki.
A ɓangaren girmama iyayensa.
Gaskiya ne.
Ya yi shan domin Uba ɗan Zainab duk da irin gwagwarmaya da yake a harkar siyasa, idan mahaifiyarsa ta turo a kira shi, yana ajiye abin da yake ya je. Idan ya je ziyara za ka kai ni, shi da kansa yake ɗaukanta a mota, ba direba yake turawa ba.
Wannan haka yake.
Da kansa yake kai ta unguwa, ya jira ta ta gama kuma ya maida ta gida, ya kuma ba ta guziri da za ta kai musu, ko kuma in ce tsaraba da za ta kai musu. Uba ɗan Zainab kenan.
Shi ba wanda yake turawa da motar kamfen, tsohuwar motar kamfen mai liƙe da fasta, tana tafa tana hayaƙi gugur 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 ba, a ɗauki uwarsa a kai ta unguwa ba, a baro ta in ta gama ta hawo a daidaita sahu, a daidaita sahun ma irin na ƙauye. Shi baya haka.
Ai ka san shi Uba Ɗan Zainab yana da kyakkyawar alaƙa da mahaifiyarsa saboda ƙauna da soyayya. Ka san yau ai abin alfahari ne a duniya a ce kai wane ɗan wancan ne, saboda ai a duniya ma ka mutu Allah ya gama yi maka sutura, saboda duk wanda mahaifiyarsa take ƙaunarsa, take son sa, kuma take kula da shi, yake kula da ita, to ai daga nan ka san cewa ka gama samun rabon duniya da lahira, saboda yarda iyaye yarda Allah ce.
To ai yanzu abin da nake so ka gane, duk irin waɗannan shirme da kake yi da irin waɗannan zubarwa da kanka da mutunci kake yi, ya biyo bayan rashin girmama iyaye ne.
Gaskiya ne.
Domin idan kana girmama iyayenka, ba za ka tsinci kanka a cikin wannan bala'i da kake cika ba, domin ka shigo cikin bala'i irin na siyasa.
ba za ka taɓa su ba. Gaskiya ne.
Lalacewarka a siyasa ta dawwama kuma ta tabbata.
Gaskiya ne.
Na farko, a siyasa ka zo ka taɓa Murtala Sule Garo, siyasa irin na jihar Kano, don girman Allah ba a ce ma je ka ka gani ba?
Sosai ma kuwa.
Murtala Sule Garo da kai gaba da gaba da Murtala Sule Garo, gwara ka yi gaba da gaba da jirgin sama.
Ya fi sauƙi, saboda kwamandan ai kwamandan.
Kana faɗowa ka sauka akan rail ɗin jirgin ƙasa, wanda kaga ka yi zaman kwandon kenan.
Gaskiya.
Wannan shine jan hankalin da za mu yi maka. A na biyun ƙarshe, zancen da za mu ɗauko a kai, wai ya ce sun gano yanzu Murtala Sule Garo bai yi karatu ba, wai bai gama sakandare ba.
To ai wannan ba sabon abu bane.
Ba sabon abu ne. Mu ɗan ɗauko mutum biyu. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, lokacin da ya hau shugabancin ƙasa, haka aka ce ko takardar firamare bai da
Ba shi da ita, ƙwarai kuwa.
Haka aka yi ta tsitsitsi da magana. To ba a kansa aka fara adawa ba.
Gaskiya ne.
Aka zo kan Tinubu.
Kwana-kwanan nan.
Yanzu shugaban ƙasa shi Muhammadu Buhari zaman tahiya yake na gama tenuwarsa na shekara 8 da ya.
Gaskiya ne wannan.
Ga Tinubu shi ma shugaban ƙasan gobe.
Insha Allah.
Yanzu haka an ɗauko wannan maganar, zance ya wuce. Kai ka ce za ka jagoranci kwamitin binciko takardun Murtala, duk wanda ya fasa Baya ƙaunar Allah.
baya ƙauna Allah. Gaskiya ne wannan.
Kuma muna jiran ka kwamitin naka ya fito da rahoto. Daidai muke da kai da za mu saita ma agogo mai wani.
Ba ma tsoron kowa.
Ba ma tsoron Bushe.
Ba kuma ma tunanin kowa a jihar Kano. Kano ta mu ce yau kuma ta mu ce gobe da izinin Allah. So don haka yace Murtala ya dama a jihar Kano, Za a sha.
haka za a sha. Mun ji kuma an ba da cigiyar cewa duk inda aka gamu a farmana. Ba mu fito ba sai da muka shirya, domin uwa da uba sun sa mana albarka. Ko jiya tare da mahaifina muka tafi sallar Juma'a.
Masha Allah.
To kaga Kaga ainihi Ba na tsoron wani kure
Kaga wannan abun alfahari ne. Ka gama. Kuma ba ka a gaban iyayenka.
Akwai Dawakin Tofa, wanda ɗan jarida ne, ɗan uwana.
Gaskiya ne.
Amma ni na ajiye aikin jarida a yanzu sai idan mun gama cin nasara a siyasa, domin ina da 'yanci in shiga siyasa, amma idan zan ajiye jarida.
Gaskiya.
Hakan ya sa na fito na yanki katina na jam'iyyar APC. Ɗan asalin jam'iyyar APC ne ni gaba da baya.
Gaskiya ne wannan.
Ina jan hankalinka, Dawakin Tofa, kai ma ka ajiye jarida ka shigo sai mu buga.
Ƙwarai kuwa.
Mu ga waye zai kai ƙasa da ni da kai. Daga ƙarshe za mu yi wa mai martaba Sarkin Rano Godiya na musamman, domin ya ji kiranmu.
godiya. Kuma ya amsa.
Ya amsa kiranmu.
Kuma insha Allah ba da daɗewa ban Allah yadda za a yi hukunci.
Al'ummar duniya za ku ga alfanun irin hirar da muka yi a Arewa Rediyo da kuma Garanti.
Gaskiya.
Wanda kai ka je Liberty kai ko?
Kwarai kuwa, na yi a Liberty Live, wanda ma mutane sun kirawo
An yi hira da ba an yi zantuttuka wanda ya kamata, sun faɗi waye ne
Alasan.
Alasan Ado Doguwa. Muna godiya, mai martaba sarki. Ubangiji Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana mai amfani.
Amin ya.
Yanda ka ce, insha Allahu za a duba a ga yiwuwar Tsige shi, a warware masa rawani dan bai cancanci ya riƙe.
yiwuwar tsige shi. Ya ma cancanta a sauke shi, saboda mutane masu mutunci ake ɗaukar rawani a ba, saboda shi duk mai rawani mutum ne mai daraja.
Mai daraja, mai
mutum ne mai mutunci. Ba mutane bane yan awon igiya, ba mutane bane wanda za su ɗauko abin da zai haɗu da abin da ba haka aka tsara ba.
Shine.
To wannan muna godiya ga mai martaba Sarkin Rano, kuma Allah ya saka masa da alheri, domin duk wani abu da ya danganci gwamnatin jihar Kano yana ba da gudunmawa 100%. To muna gode mai martaba sarki, Ubangiji Allah ya shiga cikin lamarinsa, kuma Allah ya riko da hannunsa.
A madadin duk wanda suka ɗauki nauyin zuwan wannan shirin wanda muka gabatar a wannan gidan talabijin mai albarka na New Trend TV Radio, Ubangiji Allah ya kara ma wannan gidan talabijin a kima da daraja, ya tsare su da suka bamu dama muka zo muka yi wannan shiri.
Amin ya
Da kuma waɗanda suka ɗauka hoto a wannan shirin, muna musu godiya, muna musu fatan Allah Ubangiji ya saka da alheri. A cikin wannan shirin namu mai taken "Duk wanda bai ji kunyar hawa jaki ba, jaki ba zai ji kunyar tika shi da ƙasa."
to jaki kuma Ƙwarai kuwa.
Allah ya sada mu da alkhairi. Wani jikon.
Amin ya rabbal alamina.
Kai rugum-rugum kamar wata tsawa, maci itatuwa sai giwa, yaƙi a dole sai da kwamanda. Murtala Gara kayan gwaiwa, kana gani uba kan ɗauka, ga kamfani uban wani shago, ga maliya ku sha kuyi wanka, gurin cida a jika sama'u, dan gwagwatsa miyar kan kabari, ka zan bakin cikin masu kunu, yaƙi a dole sai da kwamanda. Murtala Gara kayan nauyi, ko ɗaga wuyan.